أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Jama'a masu sauraron mu a wannan wata mai albarka, a wannan azumi namu da muka kai azumi na bakwai a wannan rana mai alfarma. Allah ya karɓi ibadar mu baki ɗaya. Muna magana a jiya dangane da abubuwa da suke sababbai da suke sa mutum ya sha azumi. Abu na farko da ke sa mutum ya sha azumi, wato a watan azumi yana musulmi, wato ya sha azumin nan, su ne abubuwa kamar haka. Abu na farko, wato akwai rashin lafiya. Wanda ba shi da lafiya, an addinin musulunci a shar'ance ya yarda masa ya sha azumi sai ya rama a bayan wato an yi sallah. Na biyu, matafi. Matafi an yarda masa ya sha azumi, idan ya sha azumin nan shi ma zai rama wannan azumi a bayan an yi sallah. Wannan azumi nashi da ya sha babu komai a kansa tun da halin tafiya ne, matukan ya cika sharuɗa, to shi kenan zai rama bayan sallah. A haka nan an yarda da mutumin da yake da ko mace wacce take da juna biyu, ita ma ta sha azumi. Idan juna biyun nan ya zama za ta wahala in ta yi azumi, babu laifi ta sha azuminta sai ta rama bayan ta sauƙi wannan juna biyu. Abu na huɗu, an yarda da mace mai shayarwa, idan shayarwar nan zai cutar da ita, ita ma ta ije azuminta, wato in azumi zai cutar da ita a lokacin shayarwar ko ya cutar da jaririn nata, sai ta wato ita ma ɗauki wannan azumi ta ije wannan azumi bayan an yi sallah sai ta rama. Sai kuma tsohon da ya tsufa shine na biyar. An yadda tsoho ko tsohuwa in suka shekarun nan ya kai inda ya kai ba da su iya ba, to su an yadda su shayar su ciyar, amma bayan sun wato sun sha azumin kenan. Sa'an nan kuma akwai macen da dauranta, wato irin al'adar nan da ke zuwa wa mata a wata-wata, ita ma in ya zo mata za ta sha azumin ta, ba ta da wani damuwa, amma za ta ƙirga iya kwanakin a watan azumi, bayan sallah sai ta rama. Haka nan wacce ta haihu za ta ƙirga kwanukan da ta haihu da jininta na abin nan ya zo. Sa'annan idan ko ta yi wani azumi a ciki, to sai ta lissafa wadda bata yi ba, sai ta sha, ita kuma sai ta rama bayan sallah. Waɗannan su ne dalilin da ya sa aka sha azumi. Amma akwai wasu dalilai wanda ke sa mutum ya sha azumi sa'annan sai kuma ya rama, kamar yadda akwai wanda kuma yake sa a sha azumi kuma a ciyar ba tare da an rama ba. Wanda ke sa a sha azumi sa'annan a rama bayan shine tsananin rashin lafiyar nan da kuma wato lokacin da mutum yake jin tsoron wani abu ya cutar da shi a cikin jikinsa, to shi kenan sai ya sha sai ya rama. Hakanan darura da abin nan na azumi. Amma akwai abubuwan da sukan sa mutum ya sha azumi ba sai ya rama ba, shine kamar tsohon can da muka faɗa da kuma rashin lafiyan da ba a zaton warkewansa. Wannan shi ma idan mutum ya sha azumi ba sai ya warke ba. A wannan kalmomi zan ci ba sai ya sake ba, wato ba sai ya rama ba, kawai zai ciyar ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya karɓi ibadar mu ya kuma sa muna daga cikin yantattun bayi a wannan wata mai albarka. Jama'a mu sha ruwa lafiya.